Ministan Tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya sauka daga muƙaminsa yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro. A wata sanarwa da mai bawa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ranar Litinin da daddare, ya ce Badaru ya sanar da ajiye aikin nasa ne a takarda ya aika wa Shugaba Bola Tinubu. Sanarwar ta kuma ce shugaban Najeriya ya amince da ajiye aikin ministan tare da gode masa kan gudunmawar da ya bayar ne a wani lokaci da ƙasar ke fama da sake dawowar garkuwa da mutane a yankin arewacin ƙasar. Satar ɗalibai 25 a jihar Kebbi da wasu kimanin 300 a jihar Neja na daga cikin abubuwan da suka ƙara ɗugunzuma matsalar rashin tsaro a ƙasar. Bayan haka, harin da aka kai kan masu ibada a wani coci da ke jihar Kwara da satar mutane a jihar Kogi na ci gaba da nuna raunin yaƙi da matsalar tsaro da gwamnatin ƙasar ta ce tana yi. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce ministan ya ajiye muƙamin nasa ne bisa dalilai na lafiya, sai dai a tsawon lokaci da Badar ya kwashe yana jagorantar ma'aikatar tsaro, ana ci gaba da samun hare-hare na mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar da kuma na 'yan fashin daji a arewa maso yamma. A wata tattaunawa da BBC cikin makon da ya gabata, Badar ya ce gwamnatin Najeriya na bakin ƙoƙarinta wajen yaƙi da matsalar. Ya ce suna bincike don gano abin da ya janyo dawowar satar ɗalibai a makarantu da 'yan bindiga ke yi a ƙasar. Duk da ci gaba da ake yi da yunƙurin nemo ɗalibai da malaman da aka sace a jihar Neja da kuma ayyana dokar ta ɓaci a kan matsalar tsaro da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya yi, masu ɗauke da makamai na ci gaba da sace-sacen al'umma a yankuna da dama a arewacin Najeriya. Wani hari da aka kai a jihar Sokoto ya yi sanadiyyar sace mutane aƙalla 10, ciki har da amarya da ƙawayenta, yayin da aka kai wani harin a jihar Kogi inda aka sace wani fasto da matarsa. Hakanan kuma hukumar shige da fice ta Najeriya ta sanar da cewa wasu mahara sun kashe jami'anta uku a wani hari da suka kai a wajen bincike na Baƙin Ruwa da ke jihar Katsina. Mai magana da yawun hukumar AS Akinlabi ta ce lamarin ya faru ne a ranar 27 ga watan Nuwamba da daddare. Duk waɗannan hare-haren da kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane na zuwa ne yayin da ƙasar ke fuskantar matsi bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi zargin ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla a ƙasar. Donald Trump ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta ɗauki mataki a kan Najeriya matuƙar ba ta ɗauki matakan hana kashe Kirista ba, ciki har da matakin soji. Sai dai gwamnatin Najeriya ta tura tawaga mai ƙarfi zuwa ƙasar ta Amurka ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu, inda tawagar ta gana da masu ruwa da tsaki domin warware matsalar. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla, tare da cewa matsalar tsaro ta shafi ɗaukacin al'ummar ƙasar ba tare da la'akari da bambancin addini ba.